Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon ɗan takarar gwamna a jihar Jigawa Aminu Ringim ya bayyana muhimmancin Rabi'u Musa Kwankwaso a zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Amma kamin nan za ku ga bidiyon tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya sauka a villa a fadar shugaban ƙasa. Rahotanni sun bayyana cewa har yanzu ba a san dalilin zuwa Kwankwaso fadar shugaban ƙasa ba. Wani jigo a jam'iyyar NNPP kuma ɗan takarar gwamna a jihar Jigawa a zaɓen 2023, Malam Aminu Ringim, ya yi magana kan zaɓen 2027. Ya buƙaci jagoran Kwankwasiyya na ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da ya sake fitowa takarar shugaban ƙasa a babban zaɓen da ke tafe. Nigeria Tribune ta wallafa cewa Ringim ya ce Kwankwaso ne kaɗai ɗan siyasar da ke da kishin ƙasa da gogewar da ake buƙata domin ceto Najeriya daga halin da ta tsinci kanta. Tsohon ɗan takarar gwamnan na jihar Jigawa Malam Aminu Ringim ya ce lokaci ya wuce da za a ringa laluben 'yan siyasa da za su ceto Najeriya. A kalamansa, saboda Najeriya ba za ta iya jira ba, mun kai ga wani yanayi mai haɗari da tattalin arziki da kuma tsaro. A cikin dukkanin manyan 'yan siyasa da muke da su a yau, babu wadda ya haɗa hangen nesa, kwarewa da kishin ƙasa irin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ya kafu da cewa Kwankwaso ɗan kishin ƙasa ne da ke muradin ceto Najeriya da inganta rayuwar jama'a, ba wai kawai kwaɗayin mulki ba. Malam Aminu Ringim ya ce abin da muke buƙata yanzu shine jagora da aka riga aka gwada, mai kuzari da kuma kishin ƙasa ba tare da wata rufa-rufa ba. Wannan ne dalilin da ya sa muke kira gare shi a madadin miliyoyin 'yan Najeriya da ya amsa kira ya jagoranci Najeriya a 2027. Ringim ya yaba da ayyukan Kwankwaso a lokacin da yake gwamna, musamman a ɓangaren ilimi, raya matasa da kuma gine-gine da suke kawo ci gaba a Kano. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.